Taskar Media.
Barka da zuwa Taskar Media. Idan wannan shine karonka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka yi mana liking da comment a ƙasan wannan bidiyo. Kamar yadda muka ce muku, za mu lissafa muku matan Kannywood da kuma yanayin sunayensu da kuma abubuwa da dama wanda ba ku sani a kansu ba, da shekarunsu da kuma ƙasashensu. Mace ta ɗaya muna da Rahama Sadau. Rahama Sadau an haife ta ne a ranar 7 ga 1992. An haife ta a Kaduna kuma ta yi digirinta a Public Administration, kuma ta zama mai ƙwazo da hazaƙa, kuma ta sanu a cikin fim ɗin mai suna Gani ga Wane. Ta zama kyakkyawa da kuma hazaƙa, tana kuma fina-finai a cikin ɓangaren 'yan kudancin Najeriya. Mace ta biyu muna da Hadiza Aliyu Gabon. Hadiza Aliyu Gabon, kowa dai ya santa da Hadiza Gabon. Tana ɗaya daga cikin kyawawan 'yan mata a Kannywood a nan Najeriya. An haife ta ne a rana ta farko ga watan Jun 1989, wato 1989, a Libreville a nan ƙasar Gabon aka haife ta, kuma ta zamo tana da hazaƙa da dama a cikin fina-finai, kuma ta sanu a fim ɗinta mai suna Ali Ya Ga Ali. Mace ta uku, Fatima Abdullahi Washa. Fati Washa ta zama tana da ƙwazo sosai a cikin ɓangaren fina-finan Kannywood. Ta yi fim a cikin Rariya da kuma ta zama kyakkyawa. Mace na farko a Kannywood a cikin kyawawa tana cikin na biyu ita ma, wato an haife ta a rana ta 21, wato 21 February 1993, wato 1993. Mace ta huɗu muna da Nafisa Abdullahi. Nafisa tana ɗaya daga cikin 'yan mata masu ƙwazo da hazaƙa a cikin Kannywood. An haife ta a rana ta 23 ga watan Janairu 1991. An haife ta a cikin Jos, Plateau State. Ta yi fim ɗinta, wato fim ɗinta na farko da ta sanu shine Sai Wata Rana, wanda ya sa ta zamo popular a nan Najeriya da kuma ƙasashe daban-daban a 2010 da ya gabata, wato yanzu shekara 11 kenan da wannan fim ɗin Sai Wata Rana. Mace ta biyar muna da Aisha Aliyu Tsamiya. Aisha Aliyu Tsamiya ita ma kyakkyawar mace ce a cikin Kannywood, kuma ana ji da ita, tana da ƙwazo da hazaƙa wurin fina-finanta. Mace ta shida muna da Halima Atete. Halima Atete tana ɗaya daga cikin 'yan mata a Kannywood wanda suke da arziki kuma suke da charisma, wato farin jini da kuma kyawu a cikin fina-finai idan sun fito. Ita kuma 'yar Najeriya ce. Hafsat Idris, mace ta bakwai kenan. Hafsat Idris an fi saninta da Hafsat Idris sosai a cikin fim ɗinta da ta yi na Ɓarauniya. Shine fim nata na farko da ya sa ta sanu a duniya sosai. Kuma an haife ta a nan Shagamu, indigene ne na Kano, asalinta 'yar Kano ce. Mace ta takwas wato Ummi Ibrahim, wacce aka fi saninta da Ummi Zeezee. Ummi Zeezee tana ɗaya daga cikin mata na Arewa wanda suke fina-finai a cikin Kannywood, kuma 'yar Najeriya ce, kuma tana ɗaya daga cikin mata masu arziki a Kannywood. Kuma an sanar da can baya tana ɗan wato alaƙa da superstar na musician na kudancin Najeriya, wato Timaya. Mace ta tara muna da Hauwa Maina. Hauwa Maina marigayiya, Allah ya mata rasuwa. Ita ma tana ɗaya daga cikin mata masu hazaƙa masu turanci da dama a cikin fina-finai na Kannywood. Hauwa Maina ita ma 'yar nan Najeriya ce. Sai kuma muna da mace ta goma, wato Samira Ahmad. Samira Ahmad ita ma ta zamo kyakkyawa, tana ɗaya daga cikin kyawawan mata a Kannywood wanda tana da ƙwazo da hazaƙa a cikin fina-finanta. Idan an saka ta ba ta ba da ciwon kai wa darakta da kuma furodusa. Mai sauraro, a nan duka-duka muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ku danna mana subscribing, liking da kuma comment a ƙasan wannan bidiyon, shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura a kan lokaci. Mun gode.
Taskar